Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, barkamu da kasancewa da ku ga takaitattun abin da suka faru a makon da ya gabata a fafatawar da aka yi, wato a gidauniyar Sarki Dan Isa Foundation da aka fafata wasa a jihar Nasarawa, inda aka yi faɗuwa ko aka faffaɗi faɗuwa masu munin gaske, wanda Ali Kanin Bello ya buge Sojan Kyallu sai da ya suma. A dan Butsalle ya faɗa hannun Sha'ike sai da ya suma aka nemo ran shi. Biyun ɗan Sama'ila ya faɗa wajen Dogon Shamsu sai da aka nemo ran shi. An yi wuta wuta tsakanin Junior Ramadan da na Aisha, wanda abubuwan ya bawa a wato 'yan dambe, ko in ce magoya bayan damben Jamus, a wato citta, inda suka tashi baki hannun kamar yadda suka faɗi, saboda sun tashi suna murna, sun ce ranar tasu ce. A gurguje, abubuwa da yawa sun faru. An ba da tallafi ga al'ummomi da suka shafi 'yan dambe da kuma waɗanda suke masu kasuwanci ne, masu sana'o'i ne, wanda gidauniyar Sarki Isa Foundation ta yi domin ƙarfafa musu. Masu kallo, bari mu je ku ji wato inda na tambayi shugaban wannan foundation ɗin menene makasudin haɗa wannan taro, ga abin da yake cewa.
Gudun wannan taro dama shine foundation don neman taimakon al'umma. A samu ci gaba ga al'umma, wanda bai da abin yi a sama mai abin yi, wanda bai da abin da yake da buƙata a sama mai abin buƙata, a faranta ma dai rayuwar al'umma, shine manufar foundation.
A tsarin da kuka faro, an samu wani ci gaban canji daga yadda aka faro?
Waye san iyaka? Waye san iyaka? Tunda mutanen da aka taimaka suka kama sana'a, wasu suka kama noma, suna ta godiya, ga sunan Allah ya daga su dalili, yanzu ma wasu taimaka ma wasu suke. Ai sai dai a gode ma Allah kawai. Insha Allah.
Me za ka ce ga wato masu so kila su kasance?
Duk mai buƙatar foundation ƙofa buɗe take, amma abin da ke foundation fa ba wai ka zo a baka ba ne. A da ka shigo foundation za ka ba da mu ba da. Shine foundation. Ba wai ka zo a baka kawai shine foundation ba. Duk kasuwa muke, wannan ya kawo, wannan ya kawo, a haɗa foundation a taimaki al'umma. Da haka duk mai shigowa ya shigo, shi ma ya ba da abin da Allah ya hore mai a taimaki al'umma, haɗa ku 'yan jarida.
Haka su ma yara ƙanana abin sha'awa da aka ba su tallafi na jari, masu sai da fiye wata da sauran ƙananan sana'o'i waɗanda suke kawo gidan dambe talla da ma wajen gidan dambe, domin ba iya ranar Lahadi suke talla ba, suna talla ne a kullum, sun yaba godiya da kuma jin daɗin su tare da yin addu'a ga wannan tafiya.
Sunana Hafsat. An ba ni tallafi ₦10,000. Sarki Ɗan Isa. Ba abin da zan ce mai sai dai na gode. Zan ja jari ne.
Abdulrazak, ₦10,000. Sarki.
Me za ka ce musu?
Na Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
'Yan dambe da masu kasuwanci wato manya su ma sun yaba, inda Sa'adu mai nama da ke kawo gidan dambe shi ma ya ce ga kyautar ₦100,000 wanda ya yaba wa Sarki Ɗan Isa.
Ni abin da Sarki Ɗan Isa ya min, ban da abin da zani ce mai sai dai godiya ga Allah. Saboda ƙauna ta sa ya bani, ba ƙarfi na ba, ba wata dubara ta ba. Ya bani ₦100,000 in yi haƙuri in nemi abincin da zan ci.
Da ƙarshe Horo Sarkin Dambe shi ma ya ce ya yaba. Akwai su Ebola, akwai su Shamsu, akwai su wato na Cika na Gulmare, akwai su wato Abubakar, wato Abu na Bagon Dutsen Mari da sauran 'yan dambe, amma ga kaɗan daga cikin abin da suke cewa.
Oditi Meme Tabako, Horo to Resolve, Alhaji Dan Isa to Fulton, Allah ya ƙara mai, Allah ya ƙara mai imani, Allah ya lunka mai dubunsu. Godiya nake, na gode ma Allah, na gode mai, na gode ma abin da ya ban, Allah ba zumunci.
To, shi mai gida Ɗan Isa ba abin da za mu ce mai sai dai mai godiya a gare shi, kuma mu gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu mutum irinsa. Kasancewar mutum ne mai kishin al'adu, kuma mai son ya ga ya raya al'adu, sannan mai son ci gaban matasa ne ta kowane fanni. Dan ba zan manta ba, ko a kowane fanni yakan ƙoƙari dan ganin cewa ya ba matasa gudunmawa. To ba abin da za mu ce mai sai godiya. Sannan kuma still dai ina kan bakana na ƙara yi ma Allah godiya da ya tabbatar mana da farin ciki a wannan rana da aka yi wannan abin alkhairi, kuma ya zama na Jamus muke da nasara.
Masu kallon mu, a ra'ayinku a comment section, me za ku iya cewa dangane da wato irin hanyoyin da ya kamata a bi domin taimakawa 'yan dambe da masu sana'o'i irin wannan domin rage ayyukan banza, wato aikin banza ko zaman banza a cikin al'umma, da kuma ƙara nema musu sana'o'i? Wace hanya kuke ganin cewa ko kuma me kuke ganin ya kamata a ƙara shigo da shi domin ƙara tsaftace wannan harka ta wato wasa mai kama da faɗa? Na baku lafiya, suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.